Za a tashi a wanke hannu, shin baccin dare ne ko baccin wuni na lokacin rana kenan, ƙailula kenan? Fa aujabu zalika fi nawmin layli. Saboda haka waɗannan malaman da suka rarrabe tsakanin baccin da ake magana a kansa a wannan hadisin, sai suka rarrabe tsakanin baccin dare, saboda haka suka wajibta cewa in baccin dare ne za a wanke hannu. Walam yujibuhu fi naumin nahari, amma idan bacci na lokacin wuni ne, wato mutum in ya tashi daga baccin rana, to wannan ba zai wanke hannunsa ba. Wa bihi qala Ahmad, kuma Imam Ahmad ma akan wannan fahimtar yake. Fatahassala fi dhalika arba'atu aqwalu, sai aka sami maganganu da suka haɗu akan wannan mas'ala, suka kai maganganu kala guda huɗu. Qaulun innahu sunnatun bi itlaq, akwai malaman da suka tafi akan cewa shi wanke hannu sunna ne saki ba kaidi, sunna ne kawai saki ba kaidi, inda aka zo yin alola dole a wanke hannu, ko an tashi daga bacci ko ba a tashi ba, yana nan a matsayin sunna, ko baccin rana ko baccin dare, yana nan a matsayin sunna. Wa qaulun innahu istihbabun lishakki, sannan wasu malaman suka ce a'a, mustahabbi ne ga wanda yake kokwanto a cikin tsarkin hannun nasa, ko yana tunanin akwai datti a hannunsa, kawai ya wanke shi. Wa qaulun innahu wajibun alal muntabihi min an-nawm, sannan kuma ɗaya maganar aka ce a'a, ita ce ta uku, wato wajibi ne ga wanda ya tashi daga bacci. Wa qaulun innahu wajibun alal muntabihi min nawmil layli duna nawmin nahari, sannan ɗaya maganar take cewa a shi dai wajibi ne a wanke hannu amma ga wanda ya yi baccin dare, banda wanda ya yi bacci da rana. Wasababu fi ikhtilafihim, sababi a cikin wannan abin da ya kawo wannan saɓani na malamai akan wannan mas'ala ta wanke hannu, ikhtilafuhum fi mafhumi الثابت من hadisi Abi Huraira, wato saɓani da suka yi a cikin nassin hadisin Abu Huraira. Dama kamar yadda muka faɗa a baya, ana samun saɓani ne mafi akasari a cikin abin da ake kira mafhumin nassi, abin da za a iya fahimta a cikin nassi. To wannan shine ya jawo saɓani a maganar wanke hannu idan za a yi alola. To shine malam yake cewa wannan mafhumi na abin da ya tabbata min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abu Huraira, annahu alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam ya ce, kala ya ce, idan staiqadha ahadukum min an-nawmi, in ɗayan ku ya tashi daga bacci, min naumihi, daga baccinsa, falyaghsil yadahu, to ya wanke hannunsa, qabla an yudkhilaha al-ina'a, kafin ya shigar da shi cikin hannu, a cikin ƙwarya, kafin ya shigar da hannun nasa cikin ƙwarya, to ya wanke hannunsa. Fa inna ahadakum, lalle ɗayan ku, la yadri aina batat yaduhu, bai san a inda hannun nasa ya kwana ba. Ma'ana yana nufin bai san a halin da hannunsa ya kwana ba. Mai yiwa yana bacci ya taɓa wani abu wanda yake najasa ne, ko kuma wani abu ne wanda yake dai mara tsarki. Wa fi ba'd riwayatihi, to a cikin wato wani daga cikin riwayoyin wannan hadisin wanda Abu Hurairah ya kawo, kuma wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, an ce falyagsilha falafan, ya wanke wato hannun nasa sau uku. Wa man lam yara bayna ziyadati alwarida fi hadha alhadis, to wanda baya ganin cewa wannan ƙarin da aka samu a cikin wannan hadisi, baya ganin komai alama fi ayatul wudu'i mu'arada, baya ganin wani sabawa da aka samu tsakanin wannan hadisin da ayar da ta zo akan alola, baya ga wata jayayya a tsakani, wa baina ayatul wudu'i, da kuma tsakanin ayar alola, to hamala lafdal amri hahuna ala zahirihi, to sai ya ɗauki wannan zahirin abin da ya zo a wannan hadisin a bisa zahirin sa minal wujubi, na daga wajibci.
Saboda haka zai ce wajibi ne a wanke hannu kenan. Wa ja'ala zalika fardan min furudil wudu'i. Saboda haka wanda ya ɗauki wanke hannu ya zama farilla ne a cikin alola, ba sunna ba ne, ba mustahabbi ba ne, yana kallon wannan hadisin ne. Saboda haka shi yasa ya ce a kowane irin yanayi mutum yake, ma'ana dole sai ya wanke hannunsa, kuma idan ba wankin hannun wannan babu alolar kenan. Wa ja'ala zalika fardan min furudil wudu'i, kuma ya lissafa wannan a cikin farillan alola. Wa man fahima min ha'ula'i min lafazil bayati nawmin layli aw daba zalika min nawmin layli faqat. Wanda kuma ya kalli cewa ana magana ne fa a wannan hadisin akan baccin dare, to shi kawai sai ya ɗauki baccin daren kawai ya wajibta wanke hannu a cikinsa. Amma idan ba baccin dare aka yi ba za a yi alola, to shi a wajensa ba sai an wanke hannu ba a matsayin dai abin da za a kira wajibi. Wa man lam yafham minhu zalika, wanda kuma bai fahimci wannan ba, wa inna ma fahima minhu an-nawma faqat, sai ya fahimci cewa kawai bacci fa aka ci, ba a ce baccin dare ba. Malamai ne suka zauna suka ce za a iya kallon sa a matsayin baccin dare, to shi sai ya ce me? Sai ya ce aujaba zalika ala kulli mustayqidin min an-nawm, ya wajibta wanke hannu akan wanda ya tashi daga bacci, naharan aw laylan, ko baccin rana ne ko a lokacin dare yayi baccin. Wa man ra'a anna baina hadhihi ziyada wal aya ta'arudan iz kana zahirul aya al maqsud minhu hasr furud al wudu'i. To wanda yake ga akwai jayayya ai tsakanin abin da ayan nan ta faɗa, ita wankin hannu ilal marafiqi kawai ta faɗa, shi kuma wannan wankin hannu ne zuwa ku'u kawai ake magana a kansa. To wanda yake ganin cewa ai wannan wankin hannun da ya zo ma a aya da wannan wankin hannun da ya zo a hadisi ba ɗaya suke ba, to wannan shine sai ya kawo to magana akan cewa a kana wajhul jam'i bainahuma indahu an yakhruja lafz al-amri an zahirihi, sai ya fitar da maganar wannan umarnin na Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda bai zo a cikin aya ba daga zahirinsa, allazi huwa al-wujub, wanda wajibci ne, sai ya mai da shi mai ilan nadbi, sai mai da shi mandubi, saboda yana ga abin da ya zo a cikin ayan nan da muka karanta a baya shine yake magana akan alola a matsayin duk abin da yake ciki shine farilla. Sannan abin da ya zo a cikin hadisi ko kuma a cikin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to wannan sai a ɗauke shi a matsayin mandubi ne ko kuma sunna ne. Saboda haka a malam ya ci gaba da cewa wa man ta'akkada indahu hadha nadab, wanda kuma wannan mustahabbanci yayi ƙarfi a wajensa, ƙala sai ya ce inna zalika min jinsil mandubul mustahab, wannan yana daga jinsi wato na abin da yake mandubi ne almustahab wanda ake so. Wa ha'ula'i, waɗannan kuma ghaslul yadi indahum, wanke hannu a wurinsu, bi hadha hal, ga wannan hali, idza tayaqqanat taharatuha, idza tuyaqqinat taharatuha, idan an sakankance akan tsarkin hannun. A ni abin da nake nufi, man yaqulu, wanda yake cewa inna zalika sunnatun, cewa wannan sunna ne. Man yaqulu innahu nadabun, ko wanda yake cewa wannan mustahabbi ne. Wa man lam yafham min ha'ula'i min hadha alhadith illatun tujibu indahu an yakuna min bab al-khas urida bihi al-am, ko kuma wanda yake kallon cewa a cikin wannan hadisin akwai wani dalili wanda zai sa a ɗauki wannan magana ne wanda ake wajibtar da abin da yake khasi akan abin da yake am, wato abin da yake keɓaɓɓe akan abin da yake wato ya game gaba ɗaya, kowane hannu babu haddi kenan. Ka anna zalika indahu manduban lil mustayqiz, to sai ya zama wannan aurensa mandubi ne, ana son wannan ga wanda ya tashi daga bacci, minan naumi faqat, daga bacci kawai. Wan fahima minhu illatu shakki, wanda kuma ya ɗauki illa ta shakku, ya ce dalilin fa shakku ne, to shi ma wannan min babil khas urida bihi al'am. To amma shi ma yana ɗaukan sa daga babin abu ne wanda yake keɓaɓɓe amma aka nufi Abin da yake mai haɗewa. Kana zalika indahu lishakki, wannan ga mai shakku ne kawai. Li'annahu fi ma'anan na'imi, dan shi ma mai shakku ai a cikin ma'anar mai bacci yake. Wa zahiru min hadha alhadith annahu lam yaqsid bihi hukm al-bad'i fi al-wudu'i. Kuma zahirin ma wannan hadisin ai bai yi nufin cewa ana nufin ga wanda zai fara alola ba. Zahirin hadisin ta aka yi kawai kafin mutum ya shigar da hannunsa cikin ƙwarya, ƙwaryar alola ake nufi, ko kaskon alola, ko kowace irin kwantena ce ake yin alola da ita. To sai ce ai hadisin ma a zahirinsa ma ba a yi maganar fara alola ba. Wa inna ma qusida bihi hukmul ma'i alladhi yutawadda'u bihi, amma ana magana ne akan hukuncin ruwan ma da za a yi alolar da shi ne, kar a sa hannu a cikinsa ba tare da an wanke shi ba. Idza kana al-ma'u mushtaratan fihi at-taharatu, idan lalle shi ruwan da za a yi alola da shi lalle hukuncinsa dole ya zama mai tsarki ne. In ko aka ɗauki hannu wanda ba a tabbatar da tsarkinsa ba aka sa a ciki, to ruwan wannan ya ɓaci kenan. Amma man naqala min ghaslihi sallallahu alaihi wa sallam yadayhi qabla idkhalihi ma fil ina'i fi aksar ahyanihi, fa yuhtamalu an yakuna min hukm al-yadi ala an yakuna ghasluha fil ibtida'i min af'al al-wudu. Amma wanda ya ciro daga wankewar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi wa hannayensa kafin ya shigar da su cikin ƙwaryar alola a mafi yawan lokuta, to wannan yana ɗauka ne cewa ya zama hukuncin hannu shine a wanke shi kafin a fara ayyukan alola. Wato wankin hannun daban, shiga kuma ayyukan alola shi ma daban. Kafin, wato ma'ana wanke hannun alola sai an gama wannan wankin hannun sannan a shiga kuma a fara na alola. Wa yuhtamalu an yakuna min hukmil ma'i, saboda haka wannan ana iya ɗaukansa cewa hukuncin ruwan ne, saboda ruwan ya zama mai tsarki aka ce a yi, ba saboda wanke hannu na shiga cikin alola ba. A ni abin da nake nufi la yanjusu, wato ruwan ba zai ɓaci ba, aw ya qa'u fihi shakkun, ko wani kokonto ya shiga cikinsa. In qulna inna shakka mu'affirun, idan mun ce lalle shakku yana da tasiri a wajen wannan hukunci na wanke hannu kafin a fara wato a sa shi a cikin ƙwaryar alola. Saboda haka mu muna nan akan fahimtar Imam Malik da ya lissafa wankin hannu a cikin me, a cikin sunnoni. In wanke hannu zuwa ku'u yana nan a cikin me, sunnoni. Amma wancan wanke hannu zuwa kusassarin dantse shi kuma wannan yana cikin me, yana cikin farillai na alola. To sai al-mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, ay thalitha afwan, mas'ala ta uku min al-arkan, daga cikin rukunai. Ikhtalafu fil madmadati wal istinshaq, sun yi saɓani har yanzu malamai a cikin harkar alola a wajen abin da ya shafi kurkurar baki wal istinshaq da shaƙar ruwa fil wudu'i a cikin alola, ala salasati aqwalin, a bisa maganganu guda uku. Qaulun, akwai magana, innahuma sunnatani fil wudu, cewa su gaba ɗaya da kurkurar baki da shaƙar ruwa gaba ɗayansu sunnoni ne a cikin alola. Wa huwa qawlu Malik, wannan ita ce maganar Imam Malik, wa Shafi'i da Imam Shafi'i, wa Abi Hanifa da Imam Abu Hanifa. Wa qaulun, akwai kuma magana har yanzu, innahuma fardun, cewa da kurkurar baki da shaƙar ruwa farilla ne a wurin wasu malaman. Wa bihi qala Ibn Abi Layla, malam Ibn Abi Layla haka ya faɗa. Shi kuma wani malami ne daga cikin tabi'ai wanda ya rayu a Kufa, tabi'i ne, kuma yana daga cikin wanda suka rawaito hadisi a wajen Nafi'u da wasu daga cikin manyan tabi'ai a waɗanda ya ruwaici hadisai a wurinsu. Yana cikin manya-manyan dai malaman hadisi shi Ibn Abi Laila. Shi sunansa Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Laila. Shi ma Ibn Abi Laila, kaga sunan Ibn Abi Laila ɗin kakansa ne, amma kuma da shi ake kiransa. Kamar yadda dai na faɗa da farko, za ka ga malami ana kiransa da suna, amma suna wani kakansa na huɗu ne ma watakila, kamar irin su Ibn Abdul Barr, kamar irin su Ibn Taymiyya, kamar shi Ibn Abi Laila, duk gaba ɗaya Ana ɗaukowa sunayen kakanninsu ne na sama. To shi ma yana daga cikin wanda suka ɗauka cewa kurkurar baki da shakar ruwa a cikin alola farilla ne. Wa jama'atu min ashabi Daud, sannan da wasu jama'a daga cikin wato sahabban ko almajiran Dawud Zahiri. Wa qaulun innal istinshaqa fardun wal madmadatu sunnatun. Sannan magana ta uku ita ce akwai malaman da suka tafi akan cewa kurkurar baki din shi farilla ne, ai shakar ruwa din shi farilla ne, shakar ruwa a hanci kenan. Amma kurkurar baki din kuma suka ce wannan sunna ne. Wa bihi qala Abu Thawr, Malam Abu Thawr da muka yi magana a kansa wancan satin, almajirin Imam Shafi'i, yana cikin wannan maganar cewa istinshaqi farilla ne, madmada kuma sunna ce, kurkurar baki sunna ce. Wa Abu Ubaida, da akwai Malam Abu Ubaida wanda shi ma malami ne tabi'i da ya yi rayuwa lokacin mulkin Banu Umayya, har an taɓa sa shi a kurkuku, saboda galibi malaman wannan lokacin sun sha wahala, saboda galibi duk fatawar da zaka bayar a mulkin Banu Umayya ko Banu Abbas dole ta yi daidai da abin da mahukunta na wannan lokacin suke so. In ba haka ba, in ka matsa to za su. To Hajjaji bin Yusuf Sakafi shi ya ɗaure shi a cikin kurkuku, ba fitar da shi ba sai da Hajjajin ya mutu, saboda shi basariyi ne, malami ne a Basra, kuma yana kan fahimtar Khawarijawa ta Ibadiyya. Kaga dole ne za su sami arangama da gwamnatocin wannan lokacin sosai. Saboda haka Malam Abu Ubaid shi ma yana cikin waɗanda suka tafi, Abu Ubaida afwan, yana ciki. Wa jama'atu min ahli zahir, da wasu jama'a kuma daga cikin ahli zahir. Kaga da can an ce akwai ashabu Dawud Zahiri, to wasu a cikin zahiriya din waɗansu sun bar magana cewa farilla ne gaba ɗaya, sun ɗauki ɗaya sunna ne, ɗaya farilla ne. To wa sababu ikhtilafihim, mala ya ce sababin saɓanin su akan wannan mas'ala fi kauniha fardan aw sunnatan, ikhtilafuhum fi sunan alwarida fi zalika. Wato saɓanin da suka yi, sunna ne ko farilla ne? Kaga duk saɓanin anan ya ƙare, ba wanda ya ce dai ba za a yi ba, kawai maganar sunna ne ko farilla ne, anan ne malamai suka yi ta kaiwa suna kawowa. To shine malamai ya ce abin da ya jawo saɓanin nasu, wato ziyada in humilat alal wujubi iktadat mu'aradat al-aya. Idan an ɗauke ta wajibi, to kuma ayatin da ta faɗi wajibi ai bata kawo su ba. Ibn maqsudu min al-aya sunna ne, to sai suka mai da shi ya zama mustahabbi. Wa man lam yara annaha taqtadi mu'aradatan hamalaha ala zahir min al-wujubi. To wanda har yanzu baya ganin cewa akwai wata jayayya a cikin wannan, sai ya ɗauke ta a zahirinta kawai akan wajibci. Wa man istawat inda hadhihi al-aqwal wal af'al, to wanda wannan maganganu duk suka yi daidai a wurinsa da maganar umarnin da aka faɗa da aikin da aka yi, hamalaha ala wujubi, ya ɗauke su akan wajibci ne. Lam yufarriq bainal madmadati wal istinshaq, bai rarrabe tsakanin wato kurkurar baki da shakar ruwa ba. Wa man kana indahu alqawlu mahmulan ala wujubi, wanda kuma ya ɗauki wannan maganar har yanzu akan wajibci, wal fi'lu mahmulan ala nadabi, wato umarnin akwai abin da yake qawlu ne, akwai kuma abin da yake fi'lu ne. Wato akwai abin da yake sunna ce qauliyya, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, akwai kuma abin da yake fi'iliya wanda aikatawa yayi. To sai suka rarrabe tsakanin waɗannan guda biyu, sai suka ce wa zalika anna madmadata nuqilat min fi'lihi alaihi salatu wassalam. Ita kurkurar baki an ruwaito ta ce a cikin wato aikin da shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi. Wa amma al-istinshaqu fa min amrihi alaihi salatu wassalam. Amma istinshaq, shakar ruwa, wannan umarni Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi aka ruwaito akai, kuma wa fi'luhu, har yanzu kuma aka ga ya aikata. Wa huwa qawluhu alaihi salatu wassalam, shine faɗin Annabi alaihi salatu wassalam: idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku yayi alola, falyaj'al fi anfihi ma'an, to ya sa har yanzu ruwa a cikin hancinsa, liyanfur, kuma ya face shi. Wa man istajmara falyutir, Wanda yayi istijmari, tsarkin hoge, to wannan sai yayi wuturi. Kharajahu Malik fi muwatta'ihi. Imam Malik ya fitar da wannan hadisin a cikin Muwatta. Wal Bukhari fi sahihihi. Imam al-Bukhari ma ya rawaito shi a cikin ingantaccen hadisinsa, min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abu Huraira. To wannan ita ce mas'ala ta uku, wato da take magana akan a wajibci ko kuma sunnanci na almadmadatu, kurkurar baki, wal istinshaqu, da shakar ruwa. Insha Allah a wani karatun za mu ci gaba da mas'ala ta huɗu, ita ce ta wanke fuska da kuma abubuwan da ta kunsa na saɓani akan wankewa fuska. Kai tambaya? To, in babu tambaya za mu dakata nan. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب السخط والتعصير، صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.